Ni abin da nake so ku taimaka, ku lallaɓa, ku je a nemi alfarmarsa, ni ya zo ya tashe ni. Na fahimci ba wanda zai iya tashi na sai shi. Abajal sai ce, to kaga tsakaninmu da wannan babu wata alfarma. Wannan ta sa ya ce, to ku lallaɓe, ku aika ya zo, ni in nemi alfarmarsa. Aka aika, Annabi ya ce, ayya, ba ku kyautata ba. Ga ran, ga iska, ga sanyi, ga ƙura, ya kwana a waje, kai, ba ku kyauta ba. Gani nan yanzu. A taƙaice Annabi ya zo, yana zuwa Rukana sa Abajal sun lallaɓe, har yanzu kana nan? Ya ce ina nan. Annabi ya ce, to kai imani. Ya ce, to kaga wannan addinin in na karɓa na je garinmu ba su san shi ba, taro za su duk garin a kama ni a kashe ni. Annabi ya ce, au, yanzu ka baro garinka za ka zo gari na kai kokawa da annabin Allah ka sa ya ji kunya? To tunda ba za ka imani ba, kaga tafiya ta. Annabi ya juya sai ce, a'a, ya dan Abdullahi, waɗancan mutanen sun ce in an nufe ka da alsharri kai alkhairi kake, yau na ci albarkacin alkhairin nan naka. Annabi ya ce, ƙasa sake shi. Yo, ƙasa ba sai ta sake shi ba. A'a, Rukana ce ya yunkuri ya ji ya tashi. Annabi ya juya, mayafinsa ya yafa haka. Abajal ya to a guje akan doki, ya ce, Rukana, i tsalle hau dokin nan, ka fita a guje a guje, ka je ka kama mayafinsa ta baya, ka shaƙe, ka ja, ka fuska, ka kada shi, kai ma ka rama. Rukana ce, kai Abajal, hau dokin, kai zabura, je ka gwada jikinsa ka ji yadda yake. Ni kaga duk gaɓoɓi na nan ciwo suke. To shi yasa shi manzan Allah in kai nufin ka aikata ma sharri, Annabi alkhairi yake. An yi wani kafiri ana ce ma Dukusuru. Ai Dukusuru da Annabi ya je Madina, Annabi yana aikawa da wasiƙa a zo a yi imani da Allah. Shi kuma Dukusuru sai ya aika da wasiƙa yana gayyatar Annabi yaƙi. Annabi ya ce, a'a, kaga wani mutum ana kira zuwa imani, shi yana kira a yaƙi, ya san bala'in yaƙi kuwa? Duk duniya ba bala'i kamar yaƙi. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya ƙara aiko wasiƙa, sai da ya aiko guda uku. Annabi ya ce, kai, ina sabai? Annabi ya ƙirgi mutum 150, ya ce ku zo mu je, ya ce a haɗu a waje kaza, daji kaza, fili kaza. Annabi yana towa, Duk Usuru ya haɗa tawaga zai yaƙi Annabi. Ya ce idan an fito yaƙin kada wanda ya taɓa Annabi, shi Duk Usuru da kansa zai kama Annabi ya kashe shi. A'a, Annabi yana zuwa dajin, aka duba, Annabi ya ce, to, Duk Usuru ya ce mu haɗu a nan, amma na duba ba mu gan shi ba, gashi mun yo tafiyayya, na ga duk an ɗan gaggaji, don haka a nemi waje a zauna a huta, in bai zo ba mu tashi mu koma gida, ya ci tsoro. Sabai aka je ƙasan wata bishiya, aka share, aka share, aka share, aka ce, ya ma'aikin Allah, bismillah. Annabi ya zo ya zauna, ya kashin gida. Annabi takobinsa, Annabi ya zaro ta, Annabi sai ya rataye ta a jikin bishiya. Sabai wannan ya tafi can dutse ya kwanta, wannan ƙasan wancan bishiya, wannan kwari, wannan kaza. Sabai aka ƙyale Annabi shi kadai. Ashe da Usuru yana saman wani dutse da mutanensa, yana leƙowa, yana kallon ya Annabi yake. A'a, sai da ya tabbatar sabai duk sun ƙyale Annabi shi kadai, sai mutanen Usuru suka ce, ya Usuru, alaika bi Muhammad, ga ka gashi, ka ce kada wanda ya taba shi sai kai, to yau ga ka gashi. Duk Usuru ya ce, gaskiya ne, na samu dama ta. Ai Duk Usuru kawai sai ya tsalle, ya duro, ya taho da diddike. Ashe Annabi alaihi salatu wasalam, wannan kashin kiɗan da Annabi yayi, ashe Annabi ya fara bacci. A'a, ai Duk Usuru yana zuwa kawai sai ya zaro takobin Annabi da ya rataye ta, sai ya zare ta daga cikin gidanta, sai ya riƙe ta a hannu haka. Shi ma Duk Usuru tasa takobin ya zare ta, ya fitar da ita daga cikin gidanta, ya zare takubban nan guda biyu, ga ta Annabi, ga tasa. Ai Rukana sai ya sa ƙafarsa sai ya taɓa Annabi. Yana taɓa Annabi, Annabi sai ya buɗe idansa. Annabi ya ce, kai wane ne kai? Sai Duk Usuru ya ce, ai ni ne Duk Usuru. Yau wa zai hana ni ga barin in kashe ka? Yau daga ni sai kai, sabon naka ba sa nan.
Ballantana wani ya kawo ɗauki, daga ni sai kai, wa zai hana ni in kashe ka? Annabi ya ce, kai ne Usuru? Ya ce, ni ne. Annabi ya ce, Allah, Allah shi zai hana ka ka kashe ni. Allah ya ce, ina Jibrilu? Dira a duniya, a duniyan ma a Madina, a Madina ma dajinta inda manzon Allah yake. Ga annabi na, ga Usuru ya tambayi annabi wa zai tsare shi akan ya kashe shi, ya ce Allah ni, Allah ya ni kuma Jibrilu ina so ka je ka ɗallan man ƙirjin Usuru. Abba, Jibrilu yana zuwa duk ya daki ƙirjin Usuru. Yo kai, Usuru yana tsaye kawai ya ji an daki nan ƙirjinsa. Yo ƙirjinsa ba sai zuciyarsa ta fara dub dub, sai tsuma yana kakkarwa. Takobin annabi sai yadda ita tasa takobin ya yadda ita, sai ya kwanta gaban annabi yana shure-shure. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya sunkuya, annabi sai ya ɗauki tasa takobin, annabi sai ya riƙe. Ya sunkuya ya ɗauki takobin da Usuru, annabi ya riƙe. Annabi ya ce, ya Usuru, yau ga ka ni kuma gani, yau wa zai hana ni gabarin in kashe ka? Da Usuru ya ce, wallahi alkhairin nan naka shi kaɗai shi zai hana in kashe ka. Annabi ya ce, gaskiya ne, ka ci albarkacin alkhairi na, tashi ka tafi. Ai da Usuru ya tashi, annabi ya ce, a'a da Usuru, ka manta takobin taka, zo ka karɓa. Ya ce, a'a, na ban ma. Annabi ya ce, a'a, zo. Annabi ya ce, riƙe takobinka. Da Usuru ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi kaga na taho in yaƙe ka, amma ni yanzu ma nan imani da kai, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulallah. Annabi alaihi salatu wasalam yayi ima Rukana Usuru kai yayi imani da manzon Allah alaihi salatu wasalam. Annabi ya ce, karɓi takobinka. Da Usuru ya karɓi takobinsa yana tafiya, annabi ya ce, kaga da Usuru, kar ka bi ta nan, akwai mutane na. Kar ka bi ta nan, akwai mutane na. Kar ka bi ta nan, akwai mutane na. In ka bi suka ganka ba tare da sun san alaƙar abin da ya shiga tsakanina da kai ba, to za su far su kashe ka. Amma da Usuru, bi ta nan, ta nan za ka tsira. Yana tafiya ya je zai haye wani dutse ya kasa. Annabi ya ce, a'a Usuru, ina zuwa. Annabi alaihi salatu wasalam yana zuwa ya kama Usuru, ya ɗaga shi, ya cicciɓa shi. Ku ji fa manzon Allah zuwa ya fa ya kashe annabi, amma fa annabi hidima yake masa. Annabi ya kama shi, ya ɗaga shi, ya yi marmaka wuya. Annabi ya ce, Usuru, a sauka lafiya. Yana gangarawa, mutanen Usuru suka tare shi, suka ce, ya Usuru, ya kuka yi da shi? Ya ce, kai, kun ga wannan annabin, babu mai iya taɓa shi, ya fi ƙarfin halitta, alaihi salatu wassalam. To Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Allah ka sa duk inda aka gan mu, safiya, dare, rana da yammaci, in an gan mu a tuna da manzon Allah. Wannan ita ce addu'ar da nake kullum, in an ganna a tuna da annabi. Wani in aka gan shi ɗan bal ake tunawa, wani ɗan wasan Hausa ake tunawa, wani in ka gan shi sai ka tuna wani business da kuka yi, wani in ka ga kowa dai in ka gan shi akwai abin da kake tuna. Amma ni buri na in an ganni to a tuna manzon Allah. Ko bayan na mutu, in za a yi lamarin annabi a ce, ah, Allah sarki Mustapha, shi ma da shi da shi akai kaza, akai kaza, akai kaza. To Allah ya yi mana alfarma, Allah ka sa mu na annabi ne, Allah ka sa annabi ya yarda mu nasa ne, Allah ka haɗa mu a fadar annabi. Da wannan kalmomi nake cewa uli qauli haza astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara annabi daraja. Ai hawa zaki ki tafi kawai.